Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
قلوبي ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, kun barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku shiri na musamman, shiri mu tattauna, wanda a cikin wannan shiri za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi watan Ramadan, falalan watan Ramadan, haka asalin azumi a musulunci, haka kuma ya kamata mu tarbi watan Ramadan da waɗansu hukunce-hukunce wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala malam zai bayyana muna su a cikin wannan shiri. Sannan kuma ina fatan ba za ku manta cewa wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne, wanda za ku iya kira tambayoyin da kuke da su akan azumi, za ku iya kira saboda malam ya ansa muku su. Kafin mu fara shirin, nakan ba waɗanda suke bibiyan shirin Kalmomin Ubangiji uzuri akan cewa mun ɗauki wannan shiri, mun ka wannan shiri saboda malam ba zai daɗe a wannan gari ba, shi yasa muka ce bari mu ci amfanin malam kafin malam ya wuce. Shine muka sake bashi wannan lokaci saboda mu ci amfanin malam. Gashi kuma watan Ramadan ya doso, ya buɗe ƙofofinsa, mun kusa shiga watan Ramadan. Haka muna buƙatar mu san irin hukunce-hukuncen da ya kamata a ce mun yi su, ko kuma irin hukunce-hukuncen da suke a kanmu a watan Ramadan. Baƙon namu, malaminmu, babban malaminmu wanda kun kasance da shi jiya a cikin shirin fatawa, wanda insha Allah yau ma zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri na mu tattauna. Malam, muna sake marhabin da kai a cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗalibi dai ba malami ba kenan.
To yawa masu kallon, malaminmu a Sheikh Muhammad Sani Ahmad ya yi karatunsa na jami'a a Madina, wanda an sansa a Jos, a birnin Jos yake a Plateau, jihar Plateau wadda take tarayyar Najeriya. Haka kuma malami ne a makarantar Albayan wadda take Jos, wanda an sansa da Almuhaddith. Malam, idan zan fara da kai, azumin watan Ramadan, kaliman ko kuma in ce kalimar Ramadan me take nufi idan muka duba a lugance a magana?
Na'am. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan kalima ce ta larabci, Ramadan. Wanda wannan asalin kalman tana nuna zafi. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul awwabina hina tarmidul fisal. Ma'ana sallan awwabin, masu yawan komawa ga Allah. Ma'ana salatu duha kenan. An fi so a yi ta hina tarmidul fisal, lokacin da ƙananan raƙuma suke ƙonewa.
Na'am.
To ma'ana asalin Ramadan kenan yana zuwa lokacin tsananin zafi. To dan sai aka ɗora ma watan wannan suna. To sai ake cewa Ramadan.
Na'am.
Ko kuma kamar da Allah mai girma ɗaukaka ya ambata a Qur'ani, sai ya ce shahru Ramadan.
Na'am.
Ma'ana wannan shine wata shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Na'am.
Watan da aka saukar da Qur'ani, sai Allah mai girma ɗaukaka ya shar'anta mana azumi a cikin shi.
Na'am.
Wani a cikin jerin kalandan hijira shine wata na tara kenan.
Na'am.
Mun muka ɗauko inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
عند الله 12 شهرا. Na'am.
Domin ɗauko tun daga Muharram ƙiryan sai zo Ramadan shine wata na tara, shine Allah mai girma ɗaukaka ya farlanta mana azumin shi da faɗin shi ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am.
Da wannan mu a Hausance muna cewa watan azumi.
Eh.
A larabce kuma sai a ce shaharu Ramadan.
Na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu alam.
To malam, idan za mu yi duba akan asalin shari'a wadda ta shar'anta muna yin azumi, saboda wani lokaci duk da cewa mun san da cewa ita shari'ar musulunci ita ta wajabta muna yin azumi, amma duk da haka abun yana buƙatar a san asalin abu.
Eh na'am.
Sallah ma da yake ita ce amud, wadda ita ce gimshiki na farko a musulunci, ana yi ta bayani, ana yi ta bayani a kan sallah saboda mutane su san muhimmancinta. Malam, idan za mu so mu ji ƙarin bayani akan shar'anta asalin azumi a shari'ar musulunci.
Asalin azumi. Eh, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Azumi Allah mai girma ɗaukaka ya shar'anta ma wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kafin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su fara, akwai al'ummomi da dama da suka fara azumi.
Na'am.
Wannan muka duba ayan suratul baqara ta fito mana da shi baro-baro.
Na'am.
Mana annabawa gaba ɗaya kenan suna azumi. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya kunna kai imani billahi rabban, wanda kuka yi imani da Allah mai girma ɗaukaka shine Rabb, shine mahalicinku, wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya.
Na'am.
To kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka gabace mu. To saboda me Allah ya wajabta mana azumin? Kamar da zai zo la'allakum tattaqun, yani kai tattaqun, dan mu samu taqawa. To ayan tana nuna cewa annabawan da suka gabace mu suna me kenan?
Suna azumi.
Suna yin azumi. Sannan kuma daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su sake bayyana mana cewa lalle annabawa da suka gabace shi dukkan su ma gaba ɗaya suna azumi. Kamar da dukkan su masallata ne, to dukkan su ma haka nan masu azumi ne.
Na'am.
Akwai hadisin da Imamu Tabarani ya rawaito a cikin littafin shi Al-Kabir, akwai Mu'jamul Kabir, sannan kuma akwai Al-Mu'jamul Awsat, wanda Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisin a cikin Tanwilul Hawalik, hadisin Abdullahi ibn Abbas, kuma ya ce hadisi ne mai inganci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan Malam Muhammad Nasiruddin Albani shi ma inganta hadisin musamman a cikin Ahkamul Jana'iz.
Allahu akbar.
Hadisin yake cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'sharal anbiya, su taron annabawa gaba ɗayan su, kaga ma'shar kullu jama'atin amruhum wahid, duka jama'an da ya kasance al'amarin su iri ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabawa gaba ɗayan su al'amarin su iri ɗaya ne ta yaya? Ta hanyar wahayi na Allah mai girma ɗaukaka.
Na'am.
To umirna bi ta'jili fitrina, an umarce su su gaggauta buɗe baki. Gaggauta buɗe baki kuma ba a samun shi sai a cikin azumi. Wa ta'khiri suhurina, sannan kuma su jinkirta cin abincin sahur. Kaga kenan suna buɗe baki suna yin sahur.
Na'am.
Sannan wa annada aymanana ala shama'ilina fi sala, sannan kuma su dinga ɗora hannun daman su akan hagun su cikin sallah.
Na'am.
To sai hadisin yake ba mu fa'ida kashi biyu, ce annabawa gaba ɗaya sun kasance suna azumi kamar yadda Allah ce kama kutiba alal ladhina min qablikum.
Na'am. Min qablikum.
Sannan kuma fa'ida ta biyu, dukkan annabawa suna sallah. Sannan kuma abun mamakin a nan shine sallan annabawa gaba ɗaya iri ɗaya ne, shine suna ɗora hannun dama akan hagu cikin sallarsu.
Na'am.
Sannan ga hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azumin da Allah ya fi ƙauna shine irin azumin Annabi Dawud alaihi salam. Kaga kuma Annabi Dawud alaihi salam ya gabata kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa inna ahabba salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam.
Na'am.
Kuma mafificiyar sallah, sallah ta nafila wanda Allah ya fi ƙauna, ita ce sallan Annabi Dawud alaihi salam.
Na'am.
To wannan duka hadisan suna tabbatar mana da cewa al'ummomi da suka gabace mu sun kasance suna yin me? Suna yin azumi.
To malam, wani lokaci azumi yake wajaba ni a kaina, tunda mun ji cewa shari'a an wajabta mana shi? Shin a kowane shekaru ne ko akwai shekarun da azumi yake fara wajabta da kai ga ɗa namiji da kuma ya mace?
Yau dangane da yaushe azumi yake zama wajibi akan mutum, to la shakka mustahabbi ne kasance yara ƙanana a yi tadribin su akan azumi. To amma azumin yana zama wajibi ne akan mutum in ya zama mukallafi.
Na'am.
Ma'ana in ya kasance yaro ya kai shekara 15, ko yarinya ta kai shekara 15, ko kuma ma in ba a lura da shekaru ba, a lokacin da yarinya za ta ga jinin al'ada, To shikenan lokacin ta zama mukallafiya kenan.
Na'am.
Ko kuma shi namiji lokacin da zai ga cewa yayi mafarki, to shikenan lokacin azumi ya zama dole dole a kan shi, ba mustahabbi yau yayi gobe sha ba.
To malam, kana nufin mace ko namiji duk wanda ya ga, idan mace ta ga jini ko kuma shi namiji ya yi mafarki, ko da bai kai wannan shekaru da ka faɗa ba, azumi ya wajaba gare shi?
Yau ko da bai kai wannan shekaru, domin ƙasashe sun iya bambanta.
Na'am.
Wani guri sai a samu yaro ƙarami ya kai wannan manzila, ko yarinya ƙarama ta kai wannan manzila, ba lallai sai ta kai shekara 15. A wasu gurare kuma sai a samu sai sun kai wannan shekaru.
Na'am. To malam, kafin mu ci gaba nakan so in karanta wata tambaya da aka aiko mana, saboda za mu yi amfani da wannan dama tambayoyin da suka zo mana mu ringa dan shigar da su saboda a samu an sa su.
To don nan faddal, bismillah.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, dan Allah ina hukuncin mai azumi wanda jini ya fito masa a baki ta hanyar faɗa, kuma dan Allah malam a yi mana nasiha game da masu yin faɗa cikin azumi. Sako daga Murtala Umar dan Abashe, birnin Kebbi, Najeriya. Ina fatan na faɗi sunan daidai.
Aha, Murtala daga birnin Kebbi.
Na birnin Kebbi.
To la shakka idan muka duba hikiman azumi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce la'allakum tattaqun.
Na'am.
Allah ya farlanta mana azumi ne don mu ji tsoron Allah. Da wannan yana daga cikin hikimomin azumi mutum ya bar ƙaulu zur, ya bar shahadatu zur, sannan kuma ya bar jahilci.
Na'am.
Aha, wannan shine mahallu shahid. Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi, sai ya ce wal jahala, fada yana daga cikin jahilci.
Sallallahu alaihi wasallam.
To fa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu.
Fi an yada ta'ama wa sharaba.
Yanzu ba ana maganan wai jinin ya fita ba ma tukunna, a'a. Yanzu asali Allah ba shi da buƙatan ya bar abincin shi ko ya bar abin shan shi. Da wannan kai mai azumi, inda wani zai zo ya yaƙe ka, wa in sabahu ahadun aw qatalahu, inda wani ya ce sai mun yi faɗa, to yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ce a inni mar'un sa'imun, inni mar'un sa'im, ni azumi nake, ni azumi nake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana shi mai azumi kenan ba a san shi da me, ba a san shi da faɗa ba.
Da faɗa.
Ko da wani zai zo ya yaƙe ka sai ka ce haƙuri ya haƙuri, ni kam azumi nake, ni kam azumi nake. Ma'ana kenan mai azumi baya faɗa. To yanzu kenan jini ya fita daga bakin shi. To nan fitan jini ba shi ne ke nuna cewa azumin shi ya kare ba, domin innama saumu lima dakhala, azumi yana ɓaci ne da abin da zai shiga, ba abin da zai fita ba.
Na'am.
Abin da ya shiga cikin makogoron mutum to shine ke iya ɓata mai azumi, ba abin da zai fita. To don nan fitan jini daga baki wannan ba shi ba ne zai karya mutum azumi, sai dai a ce ladan azumin nashi ne gaba ɗaya, da shi wanda ya faɗan da wanda suka yi faɗan tare, shine ladan azumin Allah ba shi buƙatan shi.
Na'am.
Da wannan mu kwaikwayi ɗabi'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Balaraban ƙauye zai zo ya shaƙe shi, ce a'tini min malillahi alladhi indak, ba ni dukiyan Allah da yake gurinka.
Allahu akbar.
To annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fi shi ƙarfi, da ma bai ce to sai na nuna maka ni mai ƙarfi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallam mai murmushi ya ce aje a bashi. Anas ibn Malik ya ce sai da ya ga shatan shaƙa a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To duk lokacin da kake azumi a babu faɗa, to koma ba azumi kake ba. Da wannan aka karantar da mu lokacin fita daga gida. Idan musulmi zai fita daga gida yana addu'a, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin hadisin Ummu Salama radiyallahu anha. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa? Ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya.
Aw udlama. Na'am.
Aw ajhala, ko in yi jahilci, Allah ka tsare ni, aw yujhala alayya, ko kuma wani ya mun jahilci.
Na'am.
To la shakka jahilcin shine yake iya kawo mai doke doke mutum kuma yana cikin azumi. Amma idan mutum ya nemi tsari ma tun daga farko, sannan kuma ya sanyaya zuciyar shi ya ɗauki afuwa, to insha Allah duk abin da za a maka a waje sai ka kasance khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin.
Na'am. Na'am.
To jama'a mu dinga afuwa ga juna, insha Allah zai zama azumin mutum zai tafi salim alim gurin Allah mai girma ɗaukaka.
To malam, zan ƙara maka wata tambaya kafin mu koma cikin maudu'in namu.
Wallahu alam.
Yake cewa ni dai na kasance saurayi ne ɗan shekara 23. Amma ina son kafin in karanta wannan ansa tambaya zan ɗauki waya. Ina ganin wayan ta yanke, zan ci gaba da karanta wannan ansa.
To faddal.
Ina fatan wanda ya kira zai sa ya kira insha Allah. Ce ni dai saurayi ne, na kasance saurayi ɗan shekara 23.
Ina tare da budurwa 'yar shekara 18. To akwai wata rana muna zaune a cikin watan Ramadan ɗin da ya gabata. Shi ne yake cewa duk muna da azumi a bakinmu. To akramakallahu, ka san dai yadda halin rayuwa take, har na kai ga riƙon hannunta.
A'udhu billah. Wa ya sa shi?
To Allah ya sa da wannan lokacin ba duk muna cikin ba su galabaita ba, yake nufi ba mu shagala ba. Daga baya bayan na zo na same ta, wai sai ta ce min ɗazu azuminta ya karye. To Allah ya gafarta malam, na ji wani bayani cewa duk wanda ya yi sanadiyar wani ya karya azuminsa sai ya yi azumi 60. Gafarta malam, a nan nake so a yi min ƙarin bayani akan wannan abin da ya faru.
To la shakka mai wannan tambaya da farko ya ji tsoron Allah. Yana cikin azumi sannan kuma ya je gurin yarinya da rana, domin ya ce suna tare da azumi.
Na'am.
To wannan asali ba shi da fa'ida. To sannan kuma babban laifin a nan shine har hannun shi ya kai jikinta. To a nan wannan babban yana daga cikin manya-manyan kaba'ir, manya-manyan zunubai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadithin Ma'aqil bin Yasar, li an yut'ana fi ra'si ahadikum bi makhitin min hadidin khairul lahu min an yamassa mar'atan la tahillu lahu.
Sallallahu alaihi wasallam. La tahillu lahu.
Da a ɗauki allura ta ƙarfe a soka mutum a kan shi, kaga an soka mutum allura ta ƙarfe sai ina kenan, sai barzahu, ya tafi lahira kenan.
Subhanallah.
To a ɗauki allura ta ƙarfe a soka mai a kan shi, wannan shi yafi mai alkhairi da ya taɓa macen da bata halatta gare shi ba. A shi ɗan shekara 23, ita kuma 'yar shekara 18, ma'ana dai ba ya aure ba kenan.
Shekara 23, 18.
To da wannan kenan samari da 'yan mata a yi hattara, ko ma ba cikin Ramadana ba, haramun ne ya kasance mutum ya je gurinta sannan kuma ya kasance suna nan gab da gab har jikin shi ya taɓa jikinta. Wanda irin wannan al'amari ya yi yawaita a cikin jama'an musulmai. Wai suna ce mai irin taɗin mu a gurinmu suna ce mai no gap.
Malam ma suna ganin idan kana zuwa taɗi ba ka kusa da alal misali idan suna zuwa taɗi, idan ba ka kusanta da mace suna ganin ka kamar ba ƙauye ne.
A in yana zuwa dai. To in yana zuwa idan ya je mutum bai je ya je irin wannan bai kusanta ba, sai a ɗauka cewa bai san addini ba.
Na'am.
To ai dukkan al'amari tsakanin miji da mata, namiji da mace, duk abubuwa za su kankama ne bayan ɗaurin aure. Da wannan za a ga mutum kamar ustazu ustazu ya bai san al'amarin soyayya ba ko menene. To ai duk soyayyan duniya ta ƙare a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka ustazan sun gane yadda ake, amma saboda biyayya ga Allah, biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don an je dole kasance abu dokokin Allah.
To malam idan na'am.
Ka'ida ma shine babu dama mutum ya kaɗaita daga shi sai mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna kaɗaita na ukun sai zama shine shaiɗan.
Shaidan. Na'am.
To da wannan aikin da yayi da farko sai ya istighfari, ita ma ta yi istighfari.
Na'am. To ya hukuncin azumin nasu, tambayan da ya nan.
Yau nan bata bai bayyana cewa da ta ce mai azuminta ya karye. Azuminta ya karye kamar ya taba jikin namiji da jikin namiji taba jikin mace, wannan baya sa azumin mutum ya karye. To sai dai in an duba me ya faru daga baya kuma. To in ya kasance wani ruwa ya fita, ruwan mani kenan ya fita, to la shakka a lokacin azuminta ya lalace. To amma in ba wannan ba ne ya fita, to lokacin shi kenan azuminta yana nan, amma kuma shi ma nashi yana nan, amma kuma duk da laifin da suka yi, Allah mai girma ɗaukaka ba shi da buƙatan azumin wa'annan saurayi da kuma budurwa.
Akwai wata juz'iyya nan da yake cewa wanda ya sanadiyar karya azumin wani sai ya azumi 60.
Wannan ya zo a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu da jiya mun amsa shi, da yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waqatu alam mar'ati fi Ramadan, ya afka matar shi, amma wancan cewa ya afka mata cikin Ramadan, ya ce ya hallaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce me ya hallakar da shi? Domin malamai suna kiyasi akan wannan, in ya kasance shine sanadin fitar mata da wannan ruwa a jikinta, in dai mani ya fita a jikinta, to shikenan azuminta ya lalace.
Na'am.
To a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zaka iya yanta bawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a'a, shi ba zai iya. Zaka yi azumi 60? Ya ce ba zai iya ba. A'a, Za ka iya ciyar da miskinai guda 60? Ya ce ba zai iya. Har ƙarshe dai aka kawo wani babban daro da dabino, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ɗauka ka je ka ciyar da miskinai. Shi ya Rasulullah, to duka wannan unguwar tamu gaba ɗaya daga wannan dutse zuwa wancan, ai babu gidan da ya fi shi.
Na'am. To malam, ina ganin zan tsayar da zan karɓi waya, zan karɓi kira.
To bismillah, faddal.
Assalamu alaikum. Yau ban san me layin yake muna ba, insha Allah da fatan dai za mu sake samun kira. Na'am malam, bismillah, ci gaba.
Yau a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ɗauka ka je ka ciyar da iyalanka.
Na'am.
A zahiri kenan wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta da kafara? Shi mijin kenan. Domin nan a cikin hadisin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambata matan ba ko kaɗan.
Na'am.
To da wannan tunda shi ya jawo kafara tana kan shi. Yanzu ba mu da bayi, to sai ya azumi wata 2 a jere kenan.
To yanzu idan muka fita ta ɓangaren saduwa ko rashin saduwa ko dai abin da ya shafi sha'awa haka, muna rigima da mutum ne dalilin da ya sa shi ya karya azuminsa, wannan hukunci zai hau kan shi?
A wani ɓangaren rigima sai aka yi dalilin abin da zai ɓata ma mutum azumi, kamar me kenan?
Kamar ya zamanto sun yi faɗa har ya kai ga shi wannan bawan Allah ya gaji har ya sha ruwa, ya aji azumi kenan. To zai zamanto shi ne dalilin da ya sa ya karya azumin nasa.
Yau shi in ya kasance karya azumi in ya zama da gangan, da gangan, to wannan shine ke iya jawo mutum kafara a babin mazhabin malikiya.
Na'am.
To amma in ya kasance saboda wahala mutum ya shiga tsanani ko kuma yana ganin cewa zai iya rasa ran shi ko na ba jikin shi, to nan za a iya sa shi wani babi daban, baya sabbaba mutum kafara. Wallahu a'lam.
To shi wanda ya yi dalilin wannan hukunci zai hau kan shi na azumi 60?
A shi ba zai hau kan shi cewa shi ma sai ya yi kafara, domin wannan ya kasance tsakanin miji da mata ko namiji da mace kenan.
Na'am. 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 To malam, idan muka dawo mu za mu yi diba a cikin falalan azumin watan Ramadan.
Na'am.
Amma kafin ka faɗi wannan falalan nakan so na karɓi waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke tare da mu?
Ummu Khadija
Ummu Khadija daga ina?
daga Riyadh.
To malama Ummu Khadija, muna maraba da ke, amma ina fatan za ki rage akwatin talabijin ɗinki saboda mu ji ki da kyau.
To, muna yi wa malam barka da zuwa, Allah ya kai shi gida
To bismillah.
To masha Allah.
lafiya kamar yadda ya zo.
Na'am.
Da Allah malam, ina da tambaya, mutum yana da dukiya haka ta kai nisabin da zai fi zakka. To kuma ya ce ka kado ita ya ajiye, yanzu yana tunani ba za a zai samu ya sai da duk nan da zuwa azumi. To idan ya haɗa kuɗin bayan azumi zai iya fitar masa da zakka ko kuma sai wani azumin ya zo tukunna?
Ban ji tambayan nan taki wa malama Ummu Khadija, ban san ko malam ya ji ta ba.
Ta sake maimaita dai.
Ki sake maimaita.
Nace mutum yake da dukiya da ta kai nisabin da zai fitar da zakka.
Na'am.
Eh.
To yanzu da azumin ya gabata da zai fitar da zakka, ya siya kadara da wannan dukiya.
Na'am.
Kamar irin yana kasuwanci da ita, ba yana tsammanin ba za a iya sai da kayan ba a cikin azumi, zai kai har zuwa bayan azumi.
Na'am.
To in bayan azumin nan ya yi zai fitar da zakka in kuɗin ya haɗu, ko kuma zai bari sai wani azumin ya zo?
Na'am. To malama Ummu Khadija, kina da wata tambaya daban?
Lala shi kenan.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Shukran jazilan. Barakallahu fi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa muke tare da shi?
Umma Ismail daga Saudiya.
To Ummu Ismail, bismillah.
Eh, ina da tambaya malam.
Bismillah.
Tafadhali.
Eh, wa ɗan uwana ne yau babanmu ya kai shekara 20 da mutuwa.
Na'am.
Wallahi kayan yake hannunsa ni bai bamba kullum na tambaye sai ya ce in kai kotu.
Na'am.
Ni kuma na ga tsakanina da shi da zumunci ba na so mu ɓata.
Na'am.
Wace mafita ce malam? Ni ba na son tayin hankali ma ya bar mana dukiya baban ba ne don mu yi rigima a kanta. Mu ma za mu batta.
Na'am. Na'am.
Shi ne yasa ni ko ba na so a ɓata zumunci. Zan ƙyale su ko kuma yaya ka gani malam?
Na'am. To kina da wata tambaya daban?
Ya babu, shi kenan. Salamu alaikum malam, Allah ya taimaka mana.
To alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. To malam, Ummu Khadija wadda take magana akan zakka.
Zakka, eh.
Na'am.
Akan cewa tana da kuɗin zakka sannan kuma ta sarrafa kuɗin kafin Ramadana kenan.
Na'am.
To in ya kasance akwai abin da malamai suke faɗa cewa firar min zakka, amma yana kyautata mata zaton ba don haka ne ta yi shi ba.
Na'am.
Ya kasance mutum yana da nisabi Kafin shekaran ta gama cika da kaɗan, sai mutum ya sake siyo wani kaya, sai ya cire kuɗin gurin shi gaba ɗaya, sai ya siyo wani kaya daban. To mana kenan kaga mutum ya guduma me? Ya guduma zakka kenan, sai kasance sai ya ce wai sai wata shekara daban.
Ma zakka saboda credit.
To don nan tunda kuɗin nata ya riga ya shekara, kuma a cikin Ramadan za ta fitar da zakka, to babu laifi in mutum ya kaddamar da zakkan shi. Misali a ce za a iya fitar da zakkan tun a cikin wannan wata na Sha'ban.
Na'am. To malam, bari in sake karɓan kira kafin ka ƙarasa wannan bayani.
Faddal, faddal.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Daga Saudiya ne, Ummu Yusuf.
Ummu Yusuf, muna maraba da ke a cikin wannan shiri. Bismillah.
Eh, wallahi muna godiya, Allah ya ƙara muku himma, Allah ya saka muku da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ba da lada iwa kuma ina da tambaya a wajen malam.
Amin. To bismillah.
Eh, tambaya ta ita ce kamar yanzu ga azumi ya zai yi hakan ga muna ayyuka ne haka kuma da wuni da azumi a bakinka.
Na'am.
Eh, to shine tambayar ta.
Yani za ki yin aiki alhali kuma kina azumi, wani irin aiki kike nufi?
Ayyuka
Hakan ga dai aikace aikace ne dai da muke yi gidajen.
Na gida.
Eh, haka.
Ok, to tamam. Kina da wata tambaya daban?
Eh, to na gode na dai. A ita kenan, na gode.
To mun gode, Ummu Yusuf.
To sai an jima.
Yawwa, malam, mai zakka.
Kenan wanda take maganan zakka, duk da cewa kuɗin ya riga ya shekara, sannan kuma ta siyi wani ko ta sarrafa kuɗin ta wani ɓangare daban, to tunda dai lokacin zakkan ya kusa, to za ta ƙaddamar da wannan, za ta yi lissafi, tunda zakkan duka ɗaya ne cikin nawa?
Na'am.
Cikin 40.
Cikin 40.
Ba wani kuɗi ne mai yawa da za a ce mutum zai guduma ba. Kuma ga tallafa ma jama'a da izinin Allah, sannan kuma ga ƙauna tsakankani.
Ita ma kanta tsarkaka ne ga dukiyarta.
Tsarkaka, sai kasance dukiyan ta samu tsarkaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Na'am.
To wannan kenan lalle za ta fitar da zakka domin kada ya kasance ta yi wayo wajen guje ma fitar da zakka, wallahu alam.
To in ya zamanto lalura ce gare ta ta yi amfani da kuɗi.
Eh, shikenan zai zama dai duka tunda lokacin zakkan ya shiga, shikenan za ta kasa dukiyan kashi 40 ta fitar da kashi 1, kuma wannan kashi 1 insha Allahu ba zai gagara a cikin dukiyan wanda ya mallaki nisabi ba.
To malam, sai mai tambaya ta biyu take cewa wanda ɗan uwanta babansu ya rasu, alhali kuma fi abin da nake na fahimta cikin tambayar ta cewa har yanzu bai raba musu kuɗin su ba, shin aiwa, shin ta ƙyale shi ko ku a ta dage sai ta samu hakkinta?
Wajen kuma shekara 20 da wani abu. A lallai su wanda ake bar musu dukiyoyin marayu, Allah mai gima da kuka yi kashedi matuƙa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Na'am.
Lallai wanda suke cin dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci, musamman wannan ki kasance dukiyar marayu ne, sannan kuma shekara 20 da kaza bai ba su dukiyoyinsu ba ta hanyar zalunci. To Allah ce innama, abin sani kawai, ma'ana mutum bai ci bulus ba kenan, bai ci bati ba.
Na'am.
Innama ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikinsu, kuma wasayaslawna sa'ira, da sannu za a kona su da wutan sa'ir, wal iyadu billah.
Subhanallah. Allah kiyaye.
To wannan cin dukiyar marayu yana daga cikin muhlikat, abubuwan da suke hallakar da mutum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Abu Huraira, ishtanibu sab'a al-mubiqat.
Al-mubiqat.
To daga ciki ya ambata me? Cin dukiyar marayu.
Na'am.
To da wannan hukuncin shi ya ji tsoron Allah, in misali ya ji wannan abu da ake tambaya a kai, ya ji tsoron Allah ya mallaka ma mai dukiya, masu dukiya dukiyansu. To sannan ita kuma tunda ɗan uwanta ne, yana wannan dukiyan ya riga ya hallakar.
Na'am.
To idan ya riga ya hallakar kuma ba zai iya biya ba, to mafifici ya kasance ta mai afuwa.
Na'am.
Sannan shi kuma ya kasance nemi yafiyansu, sannan kuma ya koma ga Allah ya nemi yafiya.
Na'am.
To amma da na yara ne, kaga wannan babu cewa to shikenan mutum ya ci dukiyan yara shikenan ya nemi yafiyansu, a sai ya biya su.
Na'am. Na'am.
To wannan masu irin riƙe marayu dukiya irin wannan su ji tsoron Allah akan mayar ma da marayu dukiyoyinsu. Da fata Allah ya datar da mu.
Amin. To malam, sai Ummu Yusuf da take cewa mutum kamar irin aikace-aikacen su na gida ya yake alhali kuma mutum yana azumi?
A hajiya, aikace-aikacen gida baya hana azumi. Da wannan duk aikin da zaki yi kina tare da azuminki.
Na'am.
Yanda aka ba ma mutum rangwame shine idan mutum ya kasance ba shi da lafiya, wa man kana maridan aw ala safarin, mutum ba shi da lafiya da yake nan, ko kuma Yana kan tafiya, to shikenan, fa'iddatun min ayyamin ukhra.
Na'am.
Amma ke yanzu kina nan a gida ne saboda aikace aikace, wannan aikace aikace ba shi daga cikin abubuwan da zai rangwanta muke kasance ya fitar da ke cikin masu azumi.
Malam, kafin mu fita daga nan cikin aikace-aikace, wani lokaci za ka samu an suna aikin wahala sosai, kamar irin gini, irin ɗaukan kaya masu nauyi, sai ka ji an ce aikin akwai wahala sosai, don haka ba zan iya yin azumi ba.
A koma yaya ne, masu noma, masu kiyo, faman shahida minkum shahara, abinda Allah ce falyasumhu, duk wanda ya halarci wannan wata lalle ya azumi.
Na'am. Na'am.
Da wannan aikin gona, aikin gida, aikin wanke-wanke, aikin niƙa, duka ba shi daga cikin uzurin da mutum zai kawo a shari'ance a karɓa cewa wai mutum zai iya ajiye azumi.
To malam, idan muka dawo akan falalan watan Ramadan, me za ka ce akai?
Eh, na'am. Ala shakka wannan wata na Ramadan muna ce mai marhaban ya Ramadan.
Na'am.
Muna maraba da kai ya Ramadan. Muna maraba da kai watan Qur'ani, watan da aka saukar da Qur'ani, watan da a ciki ake samun wani dare guda ɗaya khairun min alfi shahar, ya fi watanni 1000 alkhairi, mana ya fi shekara 83 alkhairi.
Na'am. Na'am.
La shakka duk wanda aka haramta mai dacewa da wannan dare, to la shakka an haramta mai alkhairi mai ɗimbin yawa.
Na'am.
Wata ne da Allah mai girma ɗaukaka ya ambata sunan shi a Ƙur'ani. Wanda muka duba dukkan watanni, Allah babu watan da ya ambata shi da sunan shi sai wa? Sai Ramadan.
Allahu akbar.
Da wannan Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, watanni 12, sai ce minha arba'atun hurum, daga ciki akwai guda huɗu masu alfarma.
12 shahran أربعة
To amma da wanne da wanne Allah bai ambata ba. Wajen aikin hajji Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji ana yin su ne a cikin watanni sanannu, watanni guda uku, amma wanne da wanne Allah bai ambata ba.
أشهر معلومات. Na'am.
To amma da aka zo Ramadan sai Allah ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan yana maka falalan wannan wata na Ramadan kenan. Wannan wata na Ramadan yana shiga, idza jaa Ramadan futtihat abwabul janna, kofofin aljanna gaba ɗaya sai a bubbuɗe su. Nas'alullaha ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan kuma watan yana shiga, dukkan kofofin wuta sai a kukkulle. Daman kofofin aljanna guda 8 ne, to duka sai a bubbuɗe su.
Allah.
Kofofin wuta kuma guda 7 ne, Allah ya tsare mu, na'udhu billahi minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Su kuma gaba ɗaya sai a kulle su. To sai mai shele shele da gurin Allah mai girma ɗaukaka, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai nufin alkhairi ka fuskanto. To ya ku masu san aljanna, la shakka ga watan aljanna ya fuskanto, ga ayyuka nan na aljanna barkate, wanda mutum zai ima hanyar zuciya, ibada na zuciya, ko kuma ibada na harshe, ko kuma ibada na gangan jiki, ko kuma ibada na me, na kayan aljihu, ma'ana daloli.
Na aljihu kenan. Na'am.
Mutanen Saudiya tunda suna kira da yawa akwai riyaloli, masha Allah.
A Najeriya ma akwai naira sosai.
A Najeriya masha Allah akwai nerori. A nan kuma ana tare da junai.
Na'am.
To duk gurin da kake dai ka yi amfani da dukiyarka wajen samun me?
Na'am.
Aljanna.
Allah.
Musamman tallafawa marayu jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, kuma ga marayu nan tare da yawa sosai, ga miskinai nan da yawa sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To la shakka yi ƙoƙari, wata ne na samun aljanna. Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa fil janna ka hataini.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai ɗauki nauyin maraya, marayan nashi ne, kamar mata da za a rasu a bar musu yara ke, lahu aw li ghairihi, ko ma wani daban a unguwa ko a gari ko a ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
To duk wanda zai ɗauki nauyin maraya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda yake ɗaukan wannan nauyin maraya kamar haka suke cikin gidan aljanna.
Na'am. To malam, muna da kira.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke tare da mu?
Muna magana da Khadija daga Najeriya.
Malama Khadija, muna marhaban da ke a cikin wannan shiri. Bismillah.
Amma ina da tambaya.
Faddali.
Bismillah.
Kamar mace tana da azumi nan ya taho, kuma tana da ciki wata 2, to kuma tana ta laulayi ba ta iya cin komai, to za ta iya ajiye azumi? Za ta iya ajiye azumi?
Ita cikin wannan tambaya taki?
Eh, ita ke nan tambayar ta.
Ok. Kina da wata tambaya?
Na?
Akwai wata tambayar?
A'a.
To mun gode Malama Khadija, Allah ya saka da alheri.
Allahumma.
To malam, bayanin da kake za ka rasa.
Dangane da falalan azumi, la shakka wata ne Da Allah mai girma ɗaukaka yake buɗe ƙofofin aljanna.
Na'am. Na'am.
Wata ne da Allah mai girma ɗaukaka yake umarni dukkan ƙofofin wuta a kulle gaba ɗaya.
To malam, zan sake karɓan wani kiran. Assalamu alaikum.
Bismillah.
Wa alaikum salam. Malam, barka da kuna magana da Maryam ne daga Kebbi.
Wa ke tare da mu? Malama Maryam, muna marhabin da ke a cikin wannan shiri.
To marhaba.
To bismillah.
Malam, wato na kasance ana biya ta azumi.
Na'am.
Ina da juna biyu na sha azumi. To yanzu kuma ina cikin rankon azumin kuma sai na koma sake mun juna biyu.
Na'am.
Da na samu juna biyu, laulayin ya hana ni in yi da azumin.
Na'am.
Yanzu kuma ga watan azumi ya tsaya kuma ina ɗauke da juna biyu.
Na'am.
Kuma watan azumin nan shine watan da zan haihu.
Na'am. To wayan ta katse, amma ina son malam mu ansa wannan tambaya kafin abun nan. Na kamar wadiha.
Wannan na ƙarshe kenan.
Eh, na ƙarshe eh.
Yau dangane da mata wanda suke imma shayarwa ko kuma mata da suke ɗauke da juna biyu.
Na'am.
To la shakka mas'alan su mas'ala ce wanda malamai sun kai sun kawo sosai a kai.
Na'am.
Musamman wannan cewa wancan azumin ba ta yi shi ba saboda tana tare da juna biyu. Sannan kuma wannan azumin shi ma haka.
Na'am.
To zai zama kenan akwai mashakka, akwai wahalarwa sosai. To da wannan duk abin da ya shafi a addinin musulunci akwai ƙa'ida da malamai suke bayarwa cewa al-mashaqqatu tajlibu taysir.
Tajlibu taysir. Na'am.
Mashakka tana kawo mutum sauƙi. To wasu malamai suna ajiye su mata masu juna biyu da mata masu shayarwa, suna ajiye su a babin marasa lafiya.
Na'am.
To ƙa'ida kuma abin da Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu a Qur'ani shine kamar Imam Malik shi yake ajiye wa'annan matan cewa wa man kana maridan aw ala safarin ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai su bar shi zuwa wani lokaci daban.
Na'am.
Ma'ana sai ta bar shi har sai lokacin da ta samu lafiya, ba ta da juna biyu, ba ta da laulayi, sannan sai ta rama azumumukan da bata sha ba.
Na'am. Ita ma Ummu ko Khadija daga Najeriya, ita ma takriban ta ce azumi wata biyu ko? Ban aiwa.
Wata biyu na shekara biyu kenan.
Eh.
To da wannan akwai wanda suke cewa lallai sai an rama.
Amma ina son kafin malam ku amsa mana wannan tambaya za mu daga waya saboda masu kallo suna tare da mu.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa ke tare da mu?
Adam Sa'id daga Sudan.
To Malam Adam, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri. Bismillah.
Ina tambaya akan game da shan giya, wanda ya sha giya an ce sallar shi ko ya yi sallah ba a karɓarta, amma kuma dole ne ya yi ta har kwana 40.
Na'am. Eh.
Ina tambaya akan bayan kwana 40 in zai iya rama ta ne ko kuma kalas, ko kuma a lokacin kamar azumin da ya gabato idan ya same shi a wannan halin kakane amsa.
Na'am.
Muna neman taimako, Allah taimaka mana gaba ɗaya.
To mun gode Malam Adam. Allah ya saka da alheri, insha Allah zaka ji ansar ka.
Allah. Barakallah.
Na'am malam, bayani akan
Yau dangane da mata masu laulayi, masu juna biyu ko masu shayarwa, amma da sharaɗi ya zama ita matan da take da juna biyu ya kasance lallai an tabbatar ba za ta yi azumin ba.
laulai. Na'am.
Domin akwai langwabewa irin na mata. Wata kawai ta kasance tana da juna biyu ta ce ita wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaza kaza ba za ta yi azumi ba. Alhali kuma inda an bi diddigi da izinin Allah an ta daure za ta iya yin shi. To macen da take tsoron yaronta a ciki kenan zai wahala, zai jigata, ko kuma wanda take shayarwa idan bata ci abinci ba bare samu nonon da za a bashi ba, shi ma zai jigata.
Na'am.
To a lokacin akwai fatawoyi musamman daga Abdullahi Ibn Umar, fatawa daga gurin Abdullahi ibn Abbas.
Na'am.
Wannan fatawan zan karanto takanas daga cikin littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
To malam, kafin ka karanta muna yanzu ma muna da kira.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, ina da wata tambaya.
Wace ce tare da mu?
Malama Lubabatu ce daga Saudiya.
To malama Lubabatu, bismillah.
Malam, kamar mace ce suna zanne tare da mijinta.
Na'am.
To irin haka sai take tambayar shi kuɗi haka zai ba ta ƴan kuɗin da za ta kashewa ko za ta sayan wani abu haka ba.
Na'am.
Sai ya ce ya yarda ta.
Sai ce me?
Sai ya ce ya yarda ta.
Ya yarda ta?
Eh, ya yarda ta kamar ya ne kwata-kwata ya yarda ta ba ya buƙatar ta.
Ah, aiwa aiwa. Shikenan tambayar?
Iya.
Ya yarda ta ma'ana baya son ta kenan.
Kuma malam kamar mu guda iya mu uku ne ga mijin.
Malama Lubabatu, afwan, kina nufin cewa ya yarda ita baya son ta ya ne, haka kike nufi?
Eh, haka kamar muna game da ni da mijina.
Na'am.
Sai ke cewa nace malam da Allah kamar haka ina son wani abu daga hannun shi, ba wata sana'a ga hannuna kuma ba wata kuɗi haka ga hannuna.
Aiwa.
Sai na ce mashi ya bani wani ɗan abin kashi hakan ga hannuna, sai yake ya yarda ni.
Na'am. To ba tambayar kenan?
Kuma malam mu uku ne hakan ga mijinmu.
Na'am.
To ko da yaushe in nace ya kawo mana abu haka sai ya ce mani shi ba ya da lafiya ko shi ba ya da kuɗin da za a yi sayan abin nan.
Amma
Kuma a taƙaice da ya haita daga cikin gidanmu sai je gidan kishiyarmu ya yi kwanci.
yakan yi masauran kenan, ke baya miki?
Yakan cewa zai da kuɗin da zai sai mana abin.
To masha Allah, mun gode Malama Lubabatu, mun ji ansan ki.
To na gode, sai an jima.
Insha Allah zaki ji, mun ji tambayar, zaki ji ansa insha Allah. To malam, mu karasa bayani a taƙaice amma malam.
Yau dangane da masu juna biyu da masu shayarwa, daga Malik, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar.
Eh.
Abdullahi Ibn Umar kuma sanannen sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi anil mar'atil hamili idza khafat ala waladiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dangane da wanda take da juna biyu tana jin tsoron abin da yake cikin cikinta.
Na'am.
Kenan wannan kenan in ya zama tana tsoron abin da yake cikin cikinta. To qala tuftiru, ya ce ta sha ruwa, wa tut'imu makana kulli yawmin miskina.
Na'am.
Sai ta ciyar kowane rana, ta ciyar da miskini guda ɗaya. Mana shi kenan ya kasance kafaran da za ta yi kenan. Sannan kuma har yanzu an samu daga gurin shi Abdullahi Ibn Umar yake cewa alhamilu wal murdi'u tuftiru wala taqdi.
Na'am.
Mana wanda suke jin tsoron abin da suke shayarwa zai galabaita, to shikenan an rangwanta musu su sha ruwa sannan kuma sai su ciyar ba tare da ramawa ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma har yanzu an tambayi Ibn Umar, matar shi ne ma ta tambaye shi lokacin tana da juna biyu, sai yake ce aftiri wa at'imi an kulli yawmin miskina. Shikenan ki sha ruwa ba tare da kin rama ba, sai ki ciyar da miskini.
Na'am.
To musamman wanda har shekara 2 ya kasance wannan laula yana samunta, an ɗauki wannan fatawa na Abdullahi Ibn Umar, Allahu alam zai iya kasancewa tsaka-tsaki kenan.
To Allah ya samu dace.
Allahu alam.
Malam Adam daga Sudan yake cewa an ce idan mutum ya sha giya ba za a karɓi ibadunsa har na tsawon shekara 40. To kwana 40.
A kwana 40.
Idan ya zamanto kwanaki 40 nan sun yi daidai da watan Ramadan ko kuma watan Ramadan ya zai?
Ila shakka kamar jiya ya bugo amma kuma ba amsa mai, ma'ana ramakon sallan yake tambaya.
Aiwa.
Amma tabbas ne ba za a karɓi sallan mutum ba kwana 40.
Na'am.
To wannan salloli ba za a karɓe su ba, sannan kuma ba zai rama su ba.
Na'am.
Mana kenan sun tafi kenan, mutum ya yi hasaran wa'annan kwanaki, wal iyazu billah. Wani yana nuna mana haramcin shan giya kenan, mutum ya ji tsoron Allah akan wannan.
Na'am.
Ma'ana da mutum zai tafi gaban Allah ba a karɓi sallan shi na kwana 40 ba, kuma shari'a bata ce ya rama ba, to yaya kenan?
Na'am.
Ma'ana kenan mutum ya tafka hasara mai ɗimbin yawa. Da wannan jama'a ji tsoron Allah wajen shan giya da duk abin da zai bugarwa mutum hankali.
To Allah ke. To Allah ya samu dace. To malam, tambaya ta ƙarshe wanda za mu yi ƙoƙari mu ansa ta Malama Lubabatu wadda take tambayar mijinta ya bata, amma kuma sai ya ce mata ya yarda ita, ko kuma idan ya fita baya yakan yi a wani wuri amma baya mata, a taƙaice.
Allahu a'lam. Yawan maganan cewa ya yarda ita, to wannan ba magana ba ne na saki, ba a cewa wannan ya sake ta ba, tunda kinaya ce wannan.
Na'am.
Amma da ya ce ya sake ta ko shi kenan, wannan zai zama saki kenan.
Na'am.
Amma kuma ya yarda ita, ma'ana kamar ya faka ta a gefe kenan.
Na'am.
Ma'ana kenan ya kasance ya karkata zuwa sauran matan kenan.
Na'am.
To wannan haɗari ne kuma matuƙa.
Na'am. Malam, a taƙaice.
Matuƙa haɗari ne, zai zama kenan haƙƙinta ne lallai ya kasance ya ciyar da ita, ya ba ta iya abin da take iya buƙata.
Na'am.
Kuma duk mijin da yake da mata biyu ko fiye da haka sai karkata zuwa gurin wa'insu, to ranar kiyama zai zo gefen shi a shanye, wal iyazu billah. Allah ya kiyaye mu.
To Allah ya kiyaye. Malam, akwai bayanan da ya kamata a ce mun yi amma lokaci ya muna halinsa, ba za mu samu mu yi wannan bayani akan ganin wata da sauran, saboda wani lokaci akan samu matsaloli, wani ya ce a ni sai na gani kuru da kuru, wasu ko sai su za su dogara akan ganin jama'a duka gaba ɗaya. Cikin rabin minti malam nake son kaɗan faɗakarwa akai.
Ila shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa shine idza ra'aytumuhu fasumu, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Saboda lokacin mu ya kare kwata-kwata. Na'am. Na'am.
Ku yi azumi in an ga wata, ku aje azumi in an ga wata.
Na'am.
Don in an ce mana an ga wata, to shikenan dukkan mu za mu kama azumi. In an ce an ga wata, za mu aje azumi gaba ɗaya.
Na'am.
To mu yi ƙoƙari mu bi wannan nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ɗaukan azumi tare da dukkan jama'a gaba ɗaya da kuma aje azumi tare da jama'a gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, nan muke cewa muna godiya sosai da amsa gayyatar mu a cikin wannan shiri, da fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da kai gida lafiya. To uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci muna halinsa, akwai tambayoyi da dama, amma muna ba masu aiko da wannan tambayoyi haƙuri saboda lokaci baya isa.
Jazakumullahu khairan.
Wanda ba su ji tambayoyinsu ba sai su yi haƙuri, insha Allah karo na gaba za a ansa. Sannan kuma ina muku albishirin cewa malam ya yi shiri akan azumi wanda insha Allah ba zai daɗe zai zo kafin azumi insha Allah. Duk wannan bayanan da kuka ji insha Allah za su zo muku kuma za ku je su in Allah ya yarda. Kafin shirin ya zo insha Allah za a sanar muku lokacin da zai zo. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya, sai kuma Allah ya sake sada mu da alherinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو
ربيب المعاني.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na ƙirƙiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.